Tatsuniyarmu a yau shine a Gizo da Zanzaro da Buzuzu da Hankaka sun zama abokanai, suna zuwa bara. A wani lokaci can Hankaka da Buzuzu da Zanzaro suke zuwa bara. To sai Gizo sai ya gansu, sai ce, "Dan Allah dan Annabi, na so in yaka ku, ni ma in je in yi wannan bayan." Suka ce, "Za ka iya?" Ya ce, "Eh, zai iya." Ya ce, "To shikenan." To inda suke zuwa bara sai an ƙetare teku. Idan an zo za a tafi bara, in an zo bakin teku, Hankaka yakan ɗauke su a fuka-fukan shi ya tsallake teku sai su tafi. Gizo ya uzura, ya uzura, suka ce mishi, "A'a, ka dakata, ai akwai lokacin da za mu kira ka." Can lokacin zuwa bara ya sai suka gaya ma Gizo, suka shirya. Hankaka ya ɗauke su a kafaɗansu. Bayan sun tafi wannan gari, sai kowa ya ce, "To, kowa ya kama gaban shi, tashi ta fishe shi, kowa ya tafi ya yi baran shi. Bayan 'yan kwana 2 sai mu zo mu haɗu mu ga abin da muka samu, sannan sai mu koma gida." Shikenan kowa ya koyi watsi. Gizo ya yi yamma, Hankaka ya yi kudu, Zanzaro ya yi arewa, ɗayan shi ma ya yi gabas. Gizo ya kama tafiya, sai ya zauna, sai ya yi tunani. Ya ce, "Kai, tunda ban iya baran nan ba, bari in yi wani hikima." Sai ya tara yara, sai yana buga kalangu. Yara ko sai suna rawa. Sai su ce mishi, "Gizo, da wa kuka zo?" Sai ce, "Da Hankaka, da wa ka taɓa ni, Bujuju, da mai iya maya janjayo." Haba, yara fa sai rawa, mutane su ma sai abin ya burge su. "Gizo, Gizo, da wa ka zo kuka zo?" Sai ce, "Da Hankaka, da wa ka taɓa ni, Bujuju, da mai iya maya janjayo." Mutane fa sai rawa, sai kuɗi ake kawo ma Gizo. Gizo ya tara abinci, ya tara kuɗi fiye da sauran. A'a, Hankaka da Zanzaro da Buzuzu sai suka lura, ai Gizo ya samu arziki fiye da nasu. Sai suka ce, "To, tun da haka ne," sai suka shiga bakin ciki da shi. Suka ce, "To, ai za mu yi maganin shi. Abin da za mu yi, in za mu tashi komawa, ai muna wucewa ta teku. Hankaka, ka sa Gizo a kafaɗanka na hagu, mu kuma sai ka haɗa ka sa mu a kafaɗanka na dama." Shikenan, suna cikin tafiya, sun zo tsakiyar teku kenan. Sai Hankaka kawai ya goce kafaɗan shi na hagu, sai ko Gizo ya faɗa cikin teku tsundum, bai zame ko ina ba sai gidan 'yan ruwa. Da ganin shi suka ce, "Marhaba gasasshe, namu namu ne ko nasu ne?" Sai ce, "A'a, naku ne." Suka ce, "To shikenan, idan kai namu ne, za mu maka kunun laka, in ka sha to mun san kana daga cikin mutanenmu, ba za mu yi maka komai ba, amma in baka sha ba za mu cinye ka." Kenan Gizo da wayo, da aka mishi kunun laka kawai sai ya huda tukunyan, tana ta tsiyayewa, tana ta tsiyayewa, sai in ya ɗebo sai ya sa kamar ya sha, sai ya sa ta gefen shi, sai ya mai da shi har kunu ya tsiyaye. Suka ce, "Eh, lallai namu ne." Shikenan suka ce, "To, akwai gwaji na biyu kuma da za mu sake maka, za mu aje ka a ɗakin ƙwai da yara a ciki." Ya ce, "A wannan ba damuwa." Aka cika, aka aje shi a ɗakin ƙwai. Kenan ashe Gizo yana jin yunwa, da ya dubi ƙwan nan sai ya haɗa wuta ta rigis. Shikenan sai ya ce ma yara, "Yaya, idan kun ji tush, ku ce tushen baƙo, tushen baƙo."
Kenan ana nan gizo sai ya kwaso ƙwai guda 10 sai ya saka a wuta. In sun dahu sun yi tus, sai ka ji yara suna tushen baƙo, tushen baƙo. Gizo sai da ya cinye ƙwan nan tas, saura guda ɗaya. Bayan gari ya waye sai aka ce ana so a ga ƙwai duka. Gizo sai musu wayo, suna kallon shi sai ya ɗauki ƙwan nan saura ɗaya da ya rage, sai ya ɗaga, sai ya ɗaga sama, sai ce kun ga na ɗaya? Sai su ce mun gani. Sai ya maƙale a hannun shi, sai ya koma, sai ya matsa, sai ya ce kun ga na biyu? Har sai da ya zagaye ƙwan nan gaba ɗaya suka ce eh, haka ne, lallai kuwa gizo namu ne. Saboda haka suka shirya mishi kifi da karfasa da dorinar ruwa, aka cika mishi buhunhuna. Sai aka kira wani ɗan ruwa, direban jirgi, aka ce to maza maza ka haura da shi. Kenan shi wannan direba ɗan ruwa kurma ne. Kenan aka sa mishi, shi kenan kurma ya kama hanya. Fi sai suka ce kai bari mu leƙa mu gani. Da suka leƙa suka ga ashe gizo ya yi ɓanna, ya cinye ƙwan nan duka saura guda ɗaya. Sai suka ƙwala ma direban nan, direba ka dawo mana da baƙo ya shanye mana ƙwai. To direba bai ji, sai yake tambayan gizo, wai me ke faruwa gizo? Sai ce mishi a'a, an ce ka ƙaya gudu, ruwa na zuwa. Shikenan sai ƙara gudu har ya fito bakin ruwa ya ajiye gizo. Shi kuma gizo ya zauna ya haɗa wuta, abinka da mare haƙuri, sai ya haɗa wuta a bakin ruwa. Idan ya gasa kifi sai ya tsotsa ƙashin, sai ya jefar, sai ya ajiye naman a baya. Ashe kura tana nan, da ya ajiye naman sai kura ya ta lamushe. Da ya gasa sai ya ɓoye, wai baya so wai a gani, ballantana a tambaye shi ya ba da kyauta. Haka da ya ci sai ya ajiye tsokan a baya, ita kuma sai ta cinye. Sai da ya gama gasawa kaf, ya waiga kenan zai kwashi naman kifin shi, kawai sai ya ga kura ne a bayan shi. Ta ce ka ce tak in cinye ka. Sai ce haba yaya kuya, ai kin wuce haka yaya kuya, ai ranki shi daɗe kuya, ai ba komai. Ya ce to shi kenan. Can suna zaune kawai sai ga zabuwa ta wuce. Sai ce shegiya zabuwa, yanzu ko ki gaishe ni, ni ne fa na miki janan nan. Haba kura da ta ji haka sai ta yunkura ta ce kai kai mata zanen ne? Ce ga lallai kuwa zan zo ni ma kai mun. Ce to ba shi kenan, ba damuwa kuya, yaushe zan zo? Ki zo gobe. Washe gari kura ta zo. Gizo ba sai ya tamke kuran nan ba a itace, ya ɗaure ta a bishiya. Duk inda ya ji tana motsi sai da ta tamkewa da igiya. Ya ɗaura kura tamau, ba inda ke motsi a jikinta, hatta kanta ma bai motsi saboda ɗauri. Ya ko sa ƙarfe a wuta ya ja, yana ɗaga ƙarfen nan kawai sai ya zana mata tun daga kai har wutsiya. Ya ce kifi na da kika ci, kai facana da kika ci. Kura ko me za ta yi in ban da ihu da ƙugi da zawo? Kura na ihu, ba wanda zai cuce ta ya cece ta. Saboda haka ya gama zane mata jiki da jan ƙarfen nan da ya sa a wuta. Ya jefar ya gudu ya bar ta a ɗaure. Kura tana nan tana nan sai ga ƙwarƙwasa ta zo wucewa. Ce haba ƙwarƙwasa, Allah da annabi ki zo ki kwance ni. Ta ce kai kura, kura ni na san halinka. A maka dare, a maka rana ka mana dare, ko ka mana dare, ko maka rana kai mana dare. Kenan sai ce wallahi tallahi ƙwarƙwasa ba zan muku dare ba, har in kuka man rana ba zan muku dare ba. Shikenan ƙwarƙwasa kawai ta kama cin igiyan nan, ta cinye igiyan nan ta kwance kura. Mai kura zai yi kawai carab ba sai ya kama ƙwarƙwasa ba, kawai ya haɗe ya cinye. Ya ce tunda na kwana biyu ban ci abinci ba, bari in fara karya kumallo da ƙwarƙwasa. Shikenan kura yana tafiya tana tafiya yana tafiya sai ya tafi wani tushen mangwaro sai ya zauna. Ashe gizo na nan yana Saman mangwaron. A nan yana kallon shi. Kenan gizo sai ya daɗa hawa ƙwalƙwaƙoli, ya daɗa hawa sama, ya samu wata sharaf ɗin mangwaro. Ya mulmulo, ya mulmulo, ya ƙola ma kura a kai, ta ce, "Kai, kai, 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 tsuntsun nan Allah ya isa, Allah ya isa tsuntsu." Ya sake tsuntsu nunanne, ya sake ƙola ma kura a ka, ce, "Kai, wannan tsuntsu Allah ya maka albarka." Ya sake tsinko ɗanye, ya sake ƙola mata a ka. Tana ɗaga kai kawai sai ta ga gizo, ta ce, "Yawwa, Allah ya haɗa ni da kai, sauko kawai in cinye ka." Kenan sai gizo ya ce to, ya kalli kura da kyau, ya ce, "Me kake kallo na?" Sai kawai gizo ya buɗe baki ya ce, "Ga ta nan, ga ta nan, ku zo ku kama ta, ga ta nan a tushen mangwaro." Haba, me kura za ta yi? Haba, sai ta zabura, sai gudu, ta gudu sai cikin daji. Tana gudu tana zawo, tana gudu tana ihu tana zawo, har ta ɓace. Gizo ya sauka abin shi ya yi na gida ta ƙurunƙus. A nan zan dakata, sai wani lokaci kuma za mu sake ba da tatsuniya mai daɗi.